بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ولا تموتن إلا وأنتم ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. الهدي هدي محمد، hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1100 Salafiya, kafin Sheikh Albani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da malam ya take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. A yanzu za mu tashi aya ta 111. Allah maɗaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم يرمي فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. A ayar da muka kwana a kan ta ajiya, Allah maɗaukakin sarki cewa yake: wa man ya'mal su'an, wanda duk ya aikata mummunan aiki, aw yadhlim nafsa, ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirillah, sa'annan ya roki Allah gafara, ya istighfar, yajid Allah ghafurur rahima, zai samu Allah maɗaukakin sarki yana mai gafartawa ga zunuban shi kuma yana mai mishi rahama. A wannan aya ta 111 Allah ya ce: wa man yaksib ithman, wanda duk ya aikata laifi, wanda duk ya aikata zunubi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, haƙiƙa kan shi ya aikata wa wannan laifi. Wato wannan laifi ba za a kama kowa da shi ba in ba shi ba. Wa kana Allahu aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani ne kuma mai hikima. Wa man yaksib khati'atan aw ithman, wanda duk ya aikata laifi, aw ithman, ko ya aikata zunubi, thumma yarmi bihi bari'an, sai ya jefi wani barrantacce daga wannan laifi. Ya aikata laifi sai ya jefi wani wanda bai aikata wannan laifin ba. Ya aikata sata sai ya ce wane ne, ya yi zalunci sai ya ce wane ne. Shi ne wa man yaksibu khati'atan aw ithman, wanda duk ya aikata laifi, aw ithman, ko ya aikata zunubi, thumma yarmi bihi bari'an, sai ya jefi wani barrantacce daga wannan laifin, yayi ma wani ƙage, ya yi mishi ƙarya. Allah maɗaukakin sarki ya ce: faqad ihtamala buhtanan, haƙiƙa wannan mutum ya ƙirƙirar wa kanshi wata ƙarya. Wato ihtamala ɗin shi ya jibintar wa kanshi, ya ƙirƙirar wa kanshi laifin wata ƙarya, wa ithman mubina, sannan ya ƙirƙirar wa kanshi wato zunubi wanda yake a bayyane. Waɗannan ayoyin waɗanda muka karanta da waɗanda muka karanta a jiya da shekaran jiya, mun ji cewa ayoyi ne waɗanda suka sauka game da iyalan gidan Uqbatu ibn Ubaydah. Waɗannan iyalai waɗanda suka yi sata, suka nemi wani ya tara mutane ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su kariya. Suka tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi har ya yunkura, ya himmatu ya ba su kariya, ya himmatu ya wanke su daga abin da aka zarge su. Sai daga baya Allah maɗaukakin sarki ya faɗakar da shi. Malamai suka ce wannan aya da waɗannan ayoyi da muke karantawa da su take. Wato wanda duk ya aikata laifi, wannan laifi, wannan zunubi kan shi ya aikatawa. Shi ne wa man yaksib ithman, wanda duk ya aikata wani zunubi, Ithman shi ne zamban, ai wa man iqtarafa dhanban, wanda duk ya aikata wani zunubi, ai anna man fa'ala dhanban, wanda duk ya aikata wani laifi, fa inna ma yadurru bihi khususan nafsihi, to kan shi ya aikata wa wannan laifi. Shi fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, wannan laifi kan shi ya aikata wa. Ba za ka aikata laifi a kama wani da shi ba, ba za ka aikata zunubi a binciki wani akai ba, ba za ka aikata sata a kama wani a yi mishi hukunci ba, ba za ka yi ha'inci a tuhumi wani akai ba. Shi ne wa man yaksibu ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, ay aqibatuhu a'idatun alayhi. Munin wannan laifi, tuhuma game da wannan laifi, to akan ka za ta dawo. Don haka duk abin da ka aikata na laifi, to kanka zai dawo. Ba za ka aikata laifi a binciki mahaifinka ba, ba za ka aikata laifi a binciki malaminka ba. Talaka, ba za ka aikata laifi a binciki shugabanka ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba za ta taɓa ɗaukar laifin wata rai ba. Don haka idan ka aikata laifi, ka aikata zunubi, a sa'ad da kake yi, to ka sani cewa aƙibar, uƙubar, tuhumar wannan laifin kai za a tuhuma, ba wani ka ba. Fa inna ma yaksibuhu ala nafsi wa kana Allahu aliman hakima. Allah Maɗaukakin sarki ya kasance masani kuma mai hikima. Wa man yaksibu khati'atan aw ithman, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk ya aikata khati'atan, wanda duk ya aikata khati'atan da ithman, laifi, ithman laifi. Wasu suka ce khati'atan zunubi, ce kuma yarmi bihi ma ba, wato sai suka ce dhamir din in ma dai ya zan yana komawa ne zuwa ga aqrabi madhkurin qablahu, shi ne ithman, sai ya zan ithman yana ɗauke da ma'anar khati'atan. Haka wasu malamai suka ce. Amma a ƙashin gaskiya malamai suka ce asali kowane lafazi daga cikin waɗannan lafuzan kamata ya a fassara shi da tashi ma'ana. Kowane lafazi a fassara shi da tashi ma'ana, saboda ƙa'ida ce a wurin malaman usul suke cewa hamlu alfadil wahyi ala tabayuni arjahu min hamliha ala taraduf. Shi ne lafuzza na wahayi idan suka zo a wuri guda, a fassara kowane lafazi da wata ma'ana da ba ta a ɗayan lafazin, shi ya fi dacewa fiye da a ce dukkan lafuzan suna ɗauke da ma'ana guda. Ita ce ƙa'ida, ku kiyaye. Hamlu alfazil wahyi ala tabayuni, shi ne at-tabayun din, an yufassara kullu lafzin bima ishtamala alayhi min al-ma'na. A fassara khati'atan da ma'anar shi daban, a fassara ithman da ma'anar shi daban, shi ne at-tabayun, at-tabayun fil lafz. To wannan shi ya fi dacewa fiye da min hamliha ala taraduf, fiye da a ce ai kalmar khati'atan ma'anar ta ɗaya da kalmar ithman. Akwai misalan haka da yawa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Al birru wat taqwa, a fassara kowanne da tashi ma'anar shi ya fi dacewa fiye da a ce ma'anar birru ɗaya da attaqwa. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, kada ku taimaki juna akan al-ithm wal 'udwan. A fassara al-ithmu daban, a fassara al-'udwan daban, shi ya fi dacewa fiye da a fassara a ce al-ithmu da al-'udwan ma'anar su guda. Hamlu alfazil wahyi 'ala at-tabayun aula min hamliha 'ala at-taraduf. Dan haka malamai suka ce wa man yaksib khati'atan, wanda duk ya aikata zunubi, malamai suka ce zunubi tsakanin shi da mahaliccin shi, zunubi tsakanin shi da Allah, zunubi na yayi yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya cikin wata ibada da Allah ya dora masa, aw ithman, ko kuma ya aikata laifi tsakanin shi da mutane.
Shi ya zalunci wani, ya ci dukiyar wani, ya yi wa wani laifi, ya yi wa wani ƙarya, ya yi wa wani ƙazafi. Thumma yarmi bihi bari'an, sai ya jefi wani barrantacce daga wannan laifin, sai ya jefe shi da wannan laifin. Ya yi zina ya ce wani ne, ya yi sata ya ce wani ne, ya aikata laifi sai ya jefi wani wanda yake barrantacce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk ya haka, faqad ihtamala buhtanan, hakika ya ƙirƙirar wa kanshi ƙarya, wato ya ƙirƙirar wa kanshi laifi na ƙarya, wato a kanshi akwai laifi na ƙarya, zai ɗauki laifi na ƙarya a ranar alƙiyama. Wa ithman mubina, sannan ya ƙirƙirar wa kanshi laifi, zunubi wanda yake mabayyani. Malamai suka ce wannan ayar, kamar sauran ayoyin, ita ma ɗin tana magana ne game da wannan mutum da aka ɗauko shi matsayin lauya, aka ɗauko shi a matsayin mai ba da kariya ga iyalan gidan Tu'matu ibn Ubayriq, shi ne mai suna Labid ibn Sahal, ko kuma wanda aka jefa ɗin, wato da shi ake, shi ne ake nufi da bari'an ɗin, ina fata mun fahimta. Wato shi ne bari'an ɗin, thumma yarmi bihi bari'an. Bari'an ɗin shi ne wanda ya barranta daga wannan laifin. A riwayar da muka karanta, mun ji cewa a sa'ad da suka yi satar, sai suka nufi wani mai suna Labid ibn Sahal, suka ce shi ya yi. In ba ku manta ba, sai ya zara takobi, ya ce wannan takobi la yukhaliqannakum hadha as-sayf, sai na yaƙe ku da wannan takobin, ku yi sata ku ce ni ne, ko dai ku bayyana waɗanda kuka yi satar, ko kuma sai na yaƙe ku da wannan takobin. To wannan Labid ibn Sahal ɗin, malamai suka ce a nan shi ne bari'an ɗin, yarmi bihi bari'an, wato sun jefi wani barrantacce daga wannan laifin. Ko da yake ayar ta sauka ne saboda wannan dalilin, amma dai ma'anarta tana da faɗi. Wanda duk ya aikata laifi, ya jefi wani da wannan laifin, ya jefi wani barrantacce da wannan laifin, Allah Maɗaukakin sarki ce faqad ihtamala buhtanan, to hakika ya ƙirƙirar wa kanshi wato laifi na ƙarya. An gano? Shi ne buhtanan ɗin, laifi na ƙarya. Al-buhtu shi ne ƙarya, smart lie, wato ƙarya tsararriya, ƙaryar da aka shirya ta, ƙaryar da aka tsara ta, a ce wane ne, a ƙirƙiri kwanan wata, a ƙirƙiri wuri, a tanaji kaza, za a binciki kaza, to a ƙirƙiri kaza, wato ita ce buhtanan ɗin, tsararriyar ƙarya. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadithin Muslim, hadithin sahabi Abu Hurairah, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Atadruna mal ghiba? Kun san mecece gulma?" Annabi ya tambayi sahabbai. Qalu, sahabbai suka ce, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzonsa su suka fi sani. Annabi sai ya ce da su, gulma ita ce zikruka akhaka bima yakra. Shi ne ka ambaci ɗan uwanka da abin da idan ya ji ba zai ji daɗi ba. Ka ambace shi da abin da bai so, ka faɗe shi da wani suna, ko ka ba da wani labari game da wani mugun aiki da yake wanda in ya ji ba zai ji daɗi ba. Zikruka akhaka bima yakra. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa musu haka. Sahabbai sai suka ce, qila afara'aita in kana fi akhi ma aqulu? Ya manzon Allah, to yaya kake gani, me za ka faɗi game da idan abin da na faɗa game da ɗan uwana haka abin yake? Na ce ɓarawo kuma ɓarawo ne. Na ce maha'inci kuma maha'inci ne. Na ce kaza kuma kaza ne. Na ce baƙi kuma baƙi ne. Na ce gurgu kuma gurgu ne. Na ce makaho. Ma'ana, in kana fi akhi ma aqulu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, in kana fihi ma taqulu faqad irtabta. Idan har abin da ka faɗi game da shi haka abin yake, yadda ka faɗa haka yake, Annabi ya ce, to kayi gulmar shi, kayi gulmar ɗan uwanka.
Sai Annabi ya ce wa in lam yakun fihi, idan kuwa har ya zama abin da ka faɗi ba shi tare da wannan, bai faɗa ba ko bai aikata ba, Annabi ya ce faqad bahatta, to kayi mishi ƙarya. Annabi suke amfani da kalmar bahatta, kayi mishi ƙarya. Wato asali kenan sai ya zama buhtan ɗin da ka ƙirƙirar wa kanka shi ne ƙarya da za ka ƙirƙire ta ka danganta ta da wani. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Ahzab. Allah yake cewa wallazina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bighayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Waɗanda duk suke cutar da mu'minai maza da mata bighairi maktasabu, suna cutar da muminai ba tare da muminan su aikata abin da suka cancanci a cutar da su ba. Babu siɗi babu saɗaɗa suke cutar da muminai. Allah Maɗaukakin sarki ce faqad ihtamalu buhtanan, sun ɗaukar wa kansu laifi da zunubi na ƙarya, laifi na kuce, laifi na ƙage, wa ithman mubina, da zunubi wanda yake a bayyane. Don haka wannan ayar malamai suka ce ko da take aya ce da take magana game da qissatu Tu'ma ibn Ubayriq, wato wannan mutum da iyalan gidan shi suka yi sata, suka kirkira suka jefa wa wani. To wannan ayar za ta gaskatu akan wanda duk ya kirkiri ƙarya ko ya aikata laifi ya jefi wani da shi. Shi yasa yana daga cikin waɗanda za su fara shiga cikin wannan uquba a cikin wannan al'umma, su ne waɗanda suka ƙirƙiri wannan ƙarya mai girma suka danganta ta ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka danganta ta ga Aisha radiyallahu anha, as-siddiqatu bint as-siddiq. Allah madaukakin sarki ce wallazina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum 'adhabun 'azim. Lalle waɗanda suke jifan mata waɗanda suke al-muhsanat, mata waɗanda suke tsararru katangaggu daga laifi, suke jifansu da zina ko suke jifansu da wani laifi. Al-ghafilat, mata yadda sun gafala daga irin laifin da ake jifansu da shi, ana cewa sun yi zina alhalin ba su ma san zina ba. Al-ghafilat al-mu'minat, kuma suke jifan mata mu'minai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lu'inu fi dunya wal akhirah, Allah an ce su, Allah ya tsine musu albarka tun daga nan duniya har lahira. Shi yasa ka kiyayi bakinka daga jifan mumini da mummunan aiki. Mafi muni da hadari shi ne ka aikata laifi sai ka koma sai ka kala wa wani, ka yi laifi sai ka makala wa wani. Wannan yana daga cikin babban laifi, yana daga cikin kaba'ir, daga cikin kaba'irul dhunubi, yana daga cikin manyan zunubai masu halakarwa. Don haka ka kiyayi yi wa mumini kazafi. Inda shari'ar musulunci ake, wanda duk yi wa wani kazafi, to in har ba shi da bayyana, in har kazafi ne na zina ko na luwaɗi, to lallai sai an yi mishi haddi na kazafi bulala 80. Shi yasa waɗannan waɗanda suka yi ta yaɗa ƙazafi, suka yi ta yaɗawa, suka yi ta yaɗawa, Allah Maɗaukakin sarki sai ya tabbatar da hukuncin ƙazafi a kansu. Hadisi a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗannan ayoyi suna sauka a kan shi, yasa aka je aka nemo wasu da suka yi ƙazafi, Annabi ya musu bulala. Daga cikinsu akwai Mistah ibn Athatha, sannan akwai sahabi Hassan ibn Thabit. Don haka ya kai bawan Allah, ka riƙa kiyaye harshenka, ka tsare bakinka daga jifan mutanen kirki da ƙarya. Mutum ya katange kanshi, ya tsare kanshi, amma sai ka lalata shi, sai ka ɓata shi, ko ka faɗa da baka, ko ka rubuta ka yaɗa a social media, ko ka rubuta ka sa a buga a jarida, Duka ka sani Allah Maɗaukakin sarki zai tsiye kai maka hisabi a kai a ranar alƙiyama. Kuma a hukunci na duniya, wanda duk ya maka ƙarya ko ya maka yarba ko ya maka ƙazafi, idan kana iyawa to ka ɗauki mataki a kan shi, ka ɗauki mataki a kan shi. Sai in abin ya fi ƙarfinka sai ka ce Allah ya isa. Amma in har kana iyawa, to lallai ka ɗauki mataki a kan wanda duk yi maka yarfe ko yi maka ƙarya ko yi maka ƙage ko ya ɓata mutuncinka ko ya lalata wato asalin, wato ya shawwaha wato asalin surarka. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare. Wannan aya haka wasu malamai suka fassara ta, suka ce ayar tana magana ne game da wato iyalan Tu'matu ibn Ubayriq. Shi ko wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa da ayar da ya ce thumma yarmi bihi bari'an, bari'an din shi ne Labid ibn Sahl hina ramahu Banu Ubayriq bis-sariqa, a lokacin da iyalan gidan Ubayriq suka jefe shi, suka tuhumce shi da laifi na sata. Sai dai kamar yadda muka faɗi, manyan malamai suna cewa wannan aya ko da yake tana da dalilin sauka, to amma ba za a taƙaice ma'anarta akan wannan dalilin ba. Wanda duk ya ɗauki kama irin wannan ya aikata laifi, ya jefi wani da wannan laifin, to ya shiga cikin ma'anar wannan ayar ta faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Na'am.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Na'am.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم النبوة والعصمة. Ba dan annabta da Allah Maɗaukakin sarki ya baka ba, ba dan tsaro da kariya da katanga da Allah Maɗaukakin sarki ya maka ba, suka ce shi ne fadlullahi wa rahmatuhu. Game da abin da yake gaskiya game da al'amarin mutanen gidan Ubayy. Wasu malamai haka suka ce, kuma duka waɗannan fasarori ba sa cin karo da juna. Walau la fadlu waɗannan mutane waɗanda suka yi sata kuma suka tattaro mutane don su ba su kariya, ba don falalar Allah da rahmar Allah ba, na sashi daga cikin waɗannan mutane sun himmatu an yi billuka, su kautar da kai, su batar da kai daga kan gaskiya. Shi ne su kautar da annabi waɗannan mutane dangin Tu'matu ibn Ubayriq. Malamai suka ce da annahum sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun je sun taro kan annabi su yi mishi magiya an yubarri abna Ubayriqin an tuhumata, ya barrantar da Ibn Ubayriq daga tuhumar sata da ake mishi. Suna ta ma annabi magiya, sun yi mishi daɗin baki, suna cewa ai musulmi ne, ai mutanen kirki ne, ai ba a san su da mugun aiki ba, ai kaza ai kaza, har sai da suka kusa su kautar da annabi daga gaskiya. Shi ne lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum, kuma ba wani za su cutar ba, ba za su batar da kowa ba in ba kawo musu ba. Wa ma yadurrunaka min shay'in, kuma kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba za su cuce ka da komi ba. Shi ne wa ma yadurrunaka min shay'in, ba za su cuce ka da komi ba.
Li'annaka ma'sumun, saboda kai tsararre ne daga aikata zunubi da laifi. Kuma saboda ai hukunci da kai himmatu za ka yi, kayi hukunci ne da abin da yake zahiri. Da koyi hukunci da abin da yake zahiri, to wannan ba za a kama shi ba. Kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, lallai ku nan kukan kawo mini hukunci alhalin ni ɗan adam ne. Mai yiwuwa wani daga cikin ku ya fi iya jawabi, ya fi iya gabatar da hujjar shi akan ɗan uwan shi, sai ya zambe da gaskiya, sai na ɗauki gaskiya na bashi. Annabi ya ce, to ku sani, wanda duk na ɗauki haƙƙin ɗan uwan shi na bashi, to lallai ku sani na yanka mashi rabo ne da wuta, in ya so ya karɓa ko kuma ya ajiye. Wannan yana nuni akan dukkan wani hukunci da alƙali zai yi, yi hukunci da abin da yake zahiri, yi hukunci da hujjoji da suka bayyana a gare shi, sai ya zama wannan hukuncin ba daidai ba ne. Wataƙila wanda yake da gaskiya bai iya gabatar da hujjar da za ta sa a ɗauki gaskiyar shi a bashi ba. Mai yiwuwa wanda yake da ƙarya ya gabatar da wani lauya mai surutu aka baka. Wato kada ka zo ɗauka cewa tunda alƙali ne ya baka, to kamar ya halatta maka ne. Duk abin da alƙali ya baka, in dai ba haƙƙin ka ba ne, to ka sani wannan haƙƙin haramun ne daga gaskiya. Wa ma yudillu, ba kowa za su ɓatar ba in ba kawunan su ba. Wa ma yadurrunaka min shay'in, kuma ba su isa su cutar da kai da komi ba, ba za su cuce ka da komi ba, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Wa anzala Allahu alayka alkitaba, kuma lallai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da littafi a kanka, ya saukar da littafi a kanka, shi ne Alƙur'ani. Wal hikma, kuma ya saukar da hikma, ita ce sunna. Alkitab shi ne Alƙur'ani, wal hikma ita ce sunna. Malamai suka ce in ma dai sunna, kamar yadda aka samu riwaya daga wasu daga cikin salaf suke cewa lallai sunna tana sauka daga sama wurin Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kama yanzilu alquran, kamar yadda alqur'ani yake sauka. Wato sunna ma wahayi ne. Dan haka al-hikma ita ce sunna. Haka Imam Shafi'i ya faɗi a littafin shi ar-Risala. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, kuma Allah ya saukar a kanka da alqur'ani, kuma ya saukar da hikma a kanka. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, kuma Allah ya sanar da kai abin da baka kasance za ka sani ba. Wato Allah ya sanar da kai abin da a da baka sani ba. Allah ya sanar da kai ilimi na alqur'ani, Allah ya sanar da kai ilimi na shari'a da tafasir shari'a, wato ma'arifa, al-ma'rifatu bi asrar shari'ati, al-ma'rifatu bi al-halal wal haram. Allah ya sanar da kai ilimi wanda a da baka sani ba. Wato a da annabi bai sani ba, a da annabi bai san shari'a ba, a da annabi bai san alqur'ani ba, a da annabi bai san ilimin halal da haram ba, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi. Wato bai sani ba, ba dan sanarwar da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, kuma falalar Allah Maɗaukakin sarki ta kasance mai girma ce a kanka. Cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya sanar da shi abin da bai sani ba. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, wannan yana nuni akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai san gaibi ba. Kamar yadda babu wani da ya san gaibi cikin annabawa ko cikin mala'iku ko cikin aljanu, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Wannan ayar dalili ne akan cewa Annabi bai san gaibi ba. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. Daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai sanin sirrori na shari'a, Akwai sanin halal da haram, akwai sanin hukunce-hukunce na rigingimu da alƙalanci da ke faruwa a tsakanin mutane. Daga cikin abin da Allah ya sanar da annabi wanda bai sani ba, akwai sanin waye ne gaskiya a cikin wannan al'amari da ya faru tsakanin iyalan Tu'matu ibn Ubayriq da Nu'matu ko Qatada ibn Nu'man. Dan ai wannan ayar ta zo ne dan wato wannan kissa. To kuma sai a fassara ayar da duk abin da ka sani da wanda baka sani ba, wanda Allah madaukakin sarki ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama na ilimin Alƙur'ani da ilimin shari'a da ilimi game da sanin halal da haram. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Dan haka annabi bai san gaibi ba, abin da kaji annabi ya faɗi to yana faɗi ne da abin da Allah madaukakin sarki ya faɗi sanar da shi. Rasulun bi ghairi wahyi la yatasarrafu. Wahayi ke sarrafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ake cewa annabi ba na kasa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ba. A ƙoƙari ake a tsarkake Allah, ƙoƙari ake a kaɗaita Allah cikin abin da ya kaɗaita. Wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ayar tana cewa wa indahu mafatihul madaukakin sarki, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth. Allah shi ke saukar da ruwan sama, shi ke sanin adadin ruwan, shi ke sanin ina ruwan zai tafi. Wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi ke da cikakkiyar masaniya game da abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Wata rai bata san me za ta aikata gobe ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kuma wata rai bata san inda za ta mutu ba. Inna Allah alimun khabir. Wannan yana tabbatar da babu wanda ya san gaibi sai Allah. A wata aya a cikin suratul A'raf, Allah madaukakin sarki yana cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khayri wa ma massani as-su. A wata aya Allah madaukakin sarki ce wala aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamu al-ghaib wala aqulu lakum inni malak. A wata aya Allah ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamu al-ghaib. Duk waɗannan ayoyin Allah madaukakin sarki yana cewa da annabi, ka ce da su ban ce da ku taskar Allah a hannuna take ba, kuma ban ce da ku ni na san gaibi ba. A wani wuri Allah madaukakin sarki yake cewa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi. Suna tambayar ka game da tashin alƙiyama, yaushe ne za ta faru? Allah sai ya ce da annabi qul, ce da su ka ba su amsa, innama ilmuha inda rabbi. Ilimin sanin yaushe za a yi tashin alƙiyama kaɗai yana wurin Allah ne. Ana babu wani annabi ko mala'ika ko wani aljani ko mutum da ya sani. La yujalliha li waqtiha illa hu. Ba wanda ya san yaushe wannan lokacin zai zo, yaushe Allah zai bayyana da wannan lokaci na tashin alƙiyama in ba Allah ba. Thaqulat fis samawati wal ard. Sanin yaushe za a yi tashin alƙiyama, sanin haka ya nauyaci duk wata halitta da ke cikin samai da ƙasa. Ay thaqulat ilmuha wa ma'rifatuha. Ba wanda ya san yaushe za a yi tashin alƙiyama illa huwa. La ta'tikum illa baghta. Ita kiyamar ba za ta zo muku ba sai a afke. Waɗancan sun gabara sun tafi suna wasanni, waɗancan na shashanci, waɗancan na bal, waɗancan na kaza, waɗancan na kaza. Afke sai alƙiyama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tare ita. Yas'alunaka, sun zo suna ta tambayar ka kai manzon Allah, yaushe za a yi tashin kiyama? Ka annaka hafiyun anha. Kai ka ce kai ɗin nan kai ne mai kiyaye ta, ko kai ne masani game da yaushe za ta tsaya. Wannan yana tabbatar da babu wanda ya san yaushe za a yi tashin alƙiyama sai Allah. Sanin yaushe za a yi tashin alƙiyama nau'i ne na gaibi, ba wanda ya sani sai Allah.
Don haka waɗannan ayoyin suna ƙarfafa ma'anar wannan aya da Allah ya ce wa'allamaka ma lam takun ta'lam, kuma Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, falalar Allah ta kasance mai girma ne akan ka. Don haka wannan aya tana tabbatar da annabi bai san gaibi ba. Annabi yana faɗi ne da abin da kaɗai Allah ya sanar da shi. Don haka ba rage darajar manzon Allah ba. Darajar annabi ko ɗaya ba ta ragu ba don ka ce shi bai san gaibi ba. A Allah ne kaɗai ya san gaibi.
أو معروف إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله وساءت مصيرا.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. A wannan aya ta 114 Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la khayra fi kathirin min najwahum, babu alkhairi komin kankantar shi, fi kathirin min najwahum, a cikin da yawa daga tattaunawa da ganawa da mutane suke, a cikin ganawa da mutane suke yi, sirri da mutane suke yi, keɓewa da suke su tattauna, ko tarurruka da mutane suke yi, to babu alkhairi a cikin shi illa man amara bi sadaqa, sai tattaunawar da ta yi umarni da yin sadaqa, aw ma'rufin, ko tattaunawar da ta yi umarni da aikata abu mai kyau, aw islahin bainan nas, ko tattaunawar da ta yi umarni da sasanci da daidaita tsakanin mutane. Wa man yaf'al dhalika, wanda duk ya aikata haka, wato ishara zuwa ga ɗayan waɗannan al'amura guda uku ko duka a tattaunawa ko ganawa, ya aikata haka ibtigha'a mardatillah, yana mai neman yardar Allah,